Sunan shi Muhammad Akif.
Me? Me kika ce? Muhammad wa?
Muhammad Akif mana. Mama, ko dai lafiya? Na gaba ɗaya yanayinki ya canja daga faɗar wannan sunan.
Babu komai, Elena. Dama tunowa ne da sunan tica ɗinmu tun muna firamare.
Oh mama, har kin tsoratar da ni. Na ta ai wani abun ne.
Babu komai, ki je ki raka shi hanya ki dawo, za mu tattauna.
Time, eh, mu je ki raka na hanya ba? Kin ga yanzu yamma yayi.
Tashi Elena, ki raka shi, kada ki ɓata mai lokaci. Mun gode ɗan samari, ka gaida gida. Elena, ni dan tani ne, zan baki ki yi hurɗa da musulmi, amma saboda halin mahaifinki baya son hurɗa da musulmi, ya zama dole ki raba alaƙar ku da shi.
Ka shirya shiga studiyon ko kuwa?
Eh, ni a shirye nake ai na shiga studio, amma fara playing ɗin beat ɗin mu ji.
Give in to the feeling, let it take control again, again. Give in to the feeling, let it take control again, again. Give in to the feeling, let it take control again.
Kai, na ganka cikin dare, Lolo, daga ina kake?
Kar ka damu abokina, daga kulob nake, na je wani fati ne shine na biyo ta wajenka.
Gaskiya ne Lolo, amma zuwa kulob babu gayyata.
Ai ban san kana so ka shiga harkar ba, amma ka bari next zan tafi da kai. Yanzu dai mu bar wannan, tambayar ka na zo na yi.
Ok, ina jin ka.
Dama na ce wace wannan yarinyar da ta sace zuciyarka?
Ai yarinyar nan zan iya komai a kanta, bala ma na rasa raina.
Yauwa, ai haka nake so na ji. Yanzu dai fara gaya mun sunanta.
Kai kaɗai zan faɗawa. Ka san wace ce? Elena.
Me ka ce? Elena?
Da King Akif.
Gaskiya ko zai wuya su rabu, amma me zai hana mu hallaka shi? Ba zan iya ba. Kai fa ka ce za ka iya komai a kanta, har kashe kanka za ka iya yi, to me zai hana shi mu kashe shi?
Eh, na faɗa zan iya komai a kanta, hatta kashe kaina, amma ba zan iya ɗaukar ran abokina ba.
To shikenan, tun da ka ce haka zan kashe shi, sannan in kashe Elena, kowa ya huta.
Kai, kashe ta fa? To da a kashen Elena gwara kowa ya rasa ransa, shi ma a kashe shi, a kashe shi.
Haka nake so na ji bend down, ka bar komai a hannuna, komai zai tafi. Ni Lolo sai na kashe shi.
Kai, gaskiya baccin yau yayi daɗi.
Ba sai ya ta yi ba. Shi yasa ni ta tashin ka, ne ta tashin ka, ne ta tashin ka, ka ƙi tashi.
Ka ce jiya tashi na kai ban tashi ba. Kai ban maganar baccin nan, akwai fa labari mai zafi mutumina.
Labari? To labarin wa kuma za ka ban?
Labarin rabin raina Elena mana.
To.
Kuma za ka je kuma ba gayyata?
Me wani gayyata? Kai fa ka gaya min ka ce babansu Kiristan ne kuma mamansu Kiristan ne. Eh, tabbas Kiristan ne, amma ca kai min in dai na bari suka sani muna hulɗa za a samu matsala, kuma jiya na je.
Kuma na ce kuma wai ba a samu wata 'yan matsala ba?
To wace matsala? Illa mamansu da godiya da ta yi min, sannan har shawara ta ban ta ce ci gaba da karatu.
To amma na ce da wani suna ka je musu ne?
Kamar ya da wani suna na je? Zan je da wani sunan ne in ba sunana ba? Da Muhammad Aqib na je mana.
Ya zama dole a kashe ka, ta tabbata, ta tabbata.
Kin ga yaran nan, na yi su daina harkar waƙan nan saboda harkar karatunsu, amma kin ga sun ƙi.
Amma ni a ganina idan dai za su yi karatu, kawai a bar su su ci gaba.
Baba, ka zira ido ka gani. Nema alƙawari in dai ban fito da first class ba, to na yadda ka hana ni waƙa kuma ka ɗauke ni ka maida ni can garinmu, ka maida ni gida.
Kai, wai me yasa son kanka yayi yawa? Eh, ni ma na yi alƙawari in dai ban fito da first class ba, a hana ni waƙa. Sannan baba, na yadda ma a hana ni komai da komai a gidan nan. Kin ji dai alƙawarin da yaran nan suka ɗauka wa kansu ko? To ni kuma in dai ba su fito da first class ba, sai na yanke musu hukuncin da ya fi nasu.
To ku dai kun ji, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ga shi ma alƙawarin da ya ɗauka.
Hello everyone, Auntie da Sir Olale, abin da sa na kira ku nan shine in sanar da ku cewa an kawo mun takarda, ƙarshen watan nan za a fita debate wadda aka saba every year. So abin da nake so da ku shine ku nemo wayannan student ɗin guda biyun nan wanda muka saba fita da su.
Amma sir, an samu matsala saboda ɗalibi ɗaya ya bar makarantar.
Sir Ernesto, ɗalibanmu masu ƙwazo biyu ne a makarantar nan. Ɗaya ya bar makarantar nan tabbas, saura Nancy.
To yanzu ya kuke ganin za a yi?
So ni dai abin da nake gani kawai a hayo ɗalibi wanda zai cike mana gurbin wancan.
Ina ganin abin da ya faɗa haka za a yi, kaga muna cikin ƙwararren lokaci. Tun da ƙarshen watan ya zo.
Ya za ku ce mu haka? Ya za a yi duk yawan ɗalibai a wannan makarantar ku ce sai an yi hayo? Eh? Ba kwa tunanin inspection ɗin da za a yi? Da yanzu komai an canja shi ba kamar da yake ba. Duk yanda za a yi, ku nemo wani ɗalibin ko da za mu waɗa ne, ku nemo shi.
Muna 26, kaga sauran kwana 4 kenan, kuma abu ne ake so a samu mutane masu ƙoƙari wanda za su ba wanda za su kayar da mu. Mun saba zuwa na ɗaya, kuma ta yaya za a ce mu zo na ƙarshe?
Kun ga dai the same problem da yasa aka dakatar da waccan makarantar ta kusa da mu. Irin abun nan ne yasa ko? To da a dakatar da mu gwanda nawa ne mu zo. Kun ga maganar da na ce ita za a yi ba. Yawwa.
What are you thinking, ƙawata?
It's nothing big. Kada ki damu da ni.
Ki faɗa min gaskiya please, kin ga bana ɓoye miki komai.
Halin babana da al'adarsa zai taɓa min shafin rayuwata.
Na me fa?
Mahaifina ya kasance baya son hulɗa da musulmai.
Amma na ga an daina wannan al'adar tun can da.
Eh, na san za ki tambaya me yasa yake yin haka. Matsalar ne aƙidarsa ta fi ƙarfin zuciyarsa.
Amma ya aka yi abin ya shafe ki? Mu musulmai, we are not terrorists ko?
Kuma example ne. Amma dalilin da yasa yake haka, akwai sanda aka kai musu wani hari ya sanadiyar mutuwan iyayensa. Both mama and baba, kin ga grandparent ɗina kenan.
Don't worry, Elena. Komai lokaci ne, ki yarda da Ubangijinku.
Amma babban fargabana, abinda mama ta gaya min kenan shine ya ɓata min rai. Ta ce yanda zan yi in daina hulɗa da shi, in daina sabida baƙin cikin mahaifina.
Elena, yana da kyau ki bi shawarar iyayenki.
Ba zan iya rayuwa in babu kai ba.
Irin mai ya ce, na ce ba na son ki, ba na son ki, amma kin nace wa mutane.
Na san abin dama dole ya taɓa miki zuciya. Amma why are you worrying about Nancy?
Ya ba zan damu ba. Abin ya taɓa zuciyata. Can nesa.
Komai zai daidai. Za ki manta da shi. Za ki daina son shi.
But how? Ta yaya? I can't. Ba zan iya daina son shi ba.
Ya zama dole ki manta da shi, sabida baya jin komai a kanki. Ni na zauna da shi. Na san abin dole dama ya taɓa zuciyarki, amma S. Benda bai taɓa son ki ba.
Ka ce na manta da shi ko? Na yadda baya so na. Don mai son ka ba zai taɓa so ya ganka a cikin wannan halin ba. Amma ka gaya min yadda zan manta da shi.
Na san zuciyarki a jikinki take, ba nashi ba. Ki yi amfani da wannan ki cire shi a ciki.
Zuciyata a jikina take, ba nashi ba. Zan yi amfani da wannan in cire shi, in manta kamannin shi, in manta sautin muryar shi. Sabida tabbas ta zama yaudara. Na yi alƙawari.
Shikenan Nancy, back to studies. Ke talent ce, amma tunda kika faɗa wannan halin, kika manta da karatunki.
Thank you. Na gode da wannan shawarar taka. Na ji daɗi. You are so nice.
Ni ai ba zan karɓi godiyarki ba, har sai kin yi abu ɗaya.
Ok, ina ji. Me zan yi?
Koyaushe rabo da ki yi murmushi, kin manta. Kullum kuka, yau tunani, gobe ƙunci. Ba kya tunanin hakan zai zama matsala? To abin da nake so da shi da ke ki yi shine smile a little.
Ke ko ƴar anace ce kya tsaya mai magana ko?
To, ai ni ban san ka ba, ban san sunanka ba, ta yaya zan tsaya mai magana da kai?
Kut, a makarantar nan da akwai wanda zai ce bai san sunana ba?
Gani nan, ai ni ban san ka ba, ban san sunanka ba.
Ni Sulemendi, biki san ni ba a cikin makarantar nan duk sunan da ne. Tab, amma ke sabuwa ce a cikin makarantar nan.
Yawwa, wanda da ka faɗi sunan naka da yanzu na ji. Ba ruwanka da ni, sabuwar zuwa ce, ni bari in tafi, karatu na zo yi.
Lallai yarinyar nan kin raina min hankali.
Silamendi, ya yau na ganka a baya yani?
Kai dai bari shi suwa, kalli burin ubar da muke yi a cikin makarantar nan, wai wannan yarinyar za ta ce bata san ni ba.
Kut, wata yarinya ce wannan duk ƙaurin sunan nan da kai a cikin makarantar nan za ta ce bata san ka ba?
Wannan yarinyar nan da na ce ma ina so, ni ba ma rashin sona ɗin da bata yi ba, rashin sani na da ta yi ne a cikin makarantar nan, wai ita karatu za ta yi da wani kwalelan kanta kamar karatun.
Kai, in dai haka ne, yarinyar nan munafuka ce. Jiya na ji tana ta zancen ka, amma ka ƙyale ta Sarki Sulaiman, sai mun sa ta zo ta gaishe ka, ta dafa ƙafafuwanka, sannan ta nemi alfarma a wajenka.
Shi suwak, na ban ma ragaman nan a hannunka, ka je kai mata duk abin da za ka yi mata.
Kai ma dai ka san waye mu, duk wanda ya yi mana kankara sai mun mai na itace, mu ne fa.
Nihal, wai me yasa kike kuka ne? Me yasa? Me ya faru? Me aka yi miki?
Kin ga, na duba jakata, na ga ba ID card ɗina, na ga ba takarduna.
Hai, 'yan mata, ki daina kuka, takardunki da komai naki suna hannuna, amma ba zan bayar ba har sai kin wanke kanki.
Kai kuwa mene maka da ka ɗaukar min takarduna?
Au, ba ki san me kika aikata ba? To bara in gaya miki me kika aikata.
Kaga, shi swag, takardu fa da ID card ba abun wasa ba ne ba. Idan za ka ɗauki kayanta ka bata, ka ɗauka ka bata.
Kin ga, babu ruwanki a cikin wannan maganar in ba so kike ke jaja mata ba.
Me kake buƙata? Ni ko me akan takarduna zan yi.
Abin da nake so in ji kin faɗa kenan. Yanzu dai sai kin je gurin Sulemendi kin ba shi haƙuri, sannan kin ce kina son shi, sannan zan baki takardunki.
What? Me ka ce?
Elena, me yasa kika kira ni a wannan lokacin?
I'm sorry to say, amma ya zama dole mu rabu da kai.
What?